Cikin Kitabul Hajj, matattaran hajji, gabar da muke bayani dangane da ainihin hajji. A wancan sati mun yi bayani akan hajjul mar'a, hajjin mace, halaccin ainihin hajji mace idan za ta yi tafiya ita kadai. Kamar yadda ainihin malamai suka bayani, idan mace ta cika ainihin sharuɗan da ainihin aka shaɗanta na ainihin aikin hajji, to babu shakka aikin hajji ya wajaba a kanta kamar yadda ke wajaba ainihin akan namiji. Sai dai tana da wani ainihin sharaɗi daban wanda ya bambanta da ainihin wato doriya akan namiji din. Shi ne a lokacin da za ta yi tafiya ɗin, ya zanto ainihin mijinta yana tare da ita a hajji ɗin, ko kuma ainihin wani muharraminta. Idan ainihin ba a samu ba, ba ta da muharrami ko kuma ainihin wato a mijinta tare da ita, to aikin hajji bai halatta a kanta ba, duk da cewa ta cika sharuɗa. Amma sharaɗi ɗaya shi ne kasancewa muharrami ta wato tare da ita ko kuma mijinta. Dalili kuma mai bayani ruwaya ainihin Abdullahi dan Abbas da yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kada namiji ya kebe da mace face ainihin tare da ita akwai muharrami, sannan kada mace ta yi tafiya sai tare da ainihin muharraminta. A kotar waya da ainihin muka bayani a kanta, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duk mace da ta yi imani da Allah da ranar ƙarshe, kada ta yi tafiya ba tare da muharrami ba. A wani lokaci cikin wannan ruwaya da ainihin ruwaya ce muttafaqu alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan, sai wani mutum daga cikin sahabbai sai ya miƙe ce, ya ma'aikin Allah, matana ainihin ta fita zuwa ainihin aikin haji, ga shi ko ina cikin waɗanda za su fita ainihin jihadi. Manzo Allah ya ce, koma ka je ka yi aiki, wato ka je ka yi haji tare da matanka. Wannan sai nuna cewa bai halatta ga mace ta yi tafiya ainihin wato ta je aikin haji ba tare da muharrami ba. Mun yi bayanai dangane da ainihin fatawar Lajnatu Da'ima da kuma ainihin Muhammadu Salih Al-Munajjid da kuma ainihin Ibn Usaimin dangane da ainihin abin da suka faɗa da kuma ainihin fatawa ita Lajnatu Da'ima abin da suka faɗa a wancan sati. Don haka sai mu kiyaye, idan tun da akwai wadatar da za a je a yi aikin hajji ne, to zanto in za ka tafi zanto da kai da ainihin matar ka ku tafi. Wannan shi ne ainihin abin da ya fi dacewa. Sai dai kamar yadda ainihin muka yi bayani a wancan lokaci, malamai suka ce idan mace tana da dukiyarta take ganin cewa za ta tafi tunda ta cika sharuɗa, ma'ana tana da dukiyarta babu mai iya hana ta, sai ta je ta yi aikin hajji. Shin wannan aikin hajji ya Allah zai karɓa ko kuma a'a ba za a karɓa ba? Aikin hajji ta yi ko ba ta yi ba? Sai malamai sai aikin hajji ya yi, amma ta saba wa Allah. An kiyaye da kyau, ta saba wa Allah, sabon Allah ta yana nan. Sannan kuma wannan aikin hajji da ta je ta yi min tunda alheri ne kuma ibada ne, to za a ba ta ladan shi. Amma kuma ga laifin tafiya ba tare da muharrami ba. Wannan shi ne abin da malamai suka yi bayani. Malam ce alhajju ala al-fawri, alhajju ala al-fawri, yin haji, aikin haji da gaggawa, yin aikin haji akan lokaci. A lokacin da ka samu kuɗi za ka ainihin wato kada ka yi jinkiri, saboda dukiya da kake ganin na arziki da kake ganin na naira dala menene kamar iska ne. Idan ya shigo hannunka yadda yake shigowa haka kuma yake saurin fita. Wani lokaci sai saurin shigowa da yawa, to idan ka bari ya rudar da kai sa waye gari kuma ya kare. Ko kuma a'a, wani lokacin sai ka iske kana ganin cewa ga kuɗin ya zo da yawa, nan da shekara ɗaya ko shekara biyu ma za ka iya tafiya. To wani lokaci sai ka iske jinkiri din, rashin zuwa da wuri din, sai ya sa matsaloli su yi wa dukiyar yawa. Wannan ya taso, wancan ya taso, wannan ya taso. Sa a wayi gari ka je ka yi aikin hajji ma ba zai yiwu ba, ba ka da dama ka je ka yi aikin hajji. A daidai lokacin da ka samu wannan kuɗin, to an fi son ka je da gaggawa, ka je ka sauke wani farale, ka dawo ka ci gaba da harkokinka. Saboda kada.
Ya riga shigo maka, to harkoki kuma su ma karuwa suke yi. Lokaci kake ganin kake tunanin fara da ainihin business ɗinka, kake ganin cewa bari na yi kaza, bari na yi kaza, kana fara dawa. Sa zo a waye gari shekara ya zagayo, bayan shekara ta zagayo, tafi mana kace ai sai sabon shekara, harkokin su yawa. Kuma ana wato duk shekara kuma wato matsaloli kuma karuwa suke. Har a zo a yi waye gari ka mutu ka bar dukiyar kuma ba ka je ba. Jama'a ke da kyau, da haka malamai ainihin suka ce wato alhajju alal fawri, wato yin haji da gaggawa shi ne abin da ainihin aka fi so da dangane da duk wanda ya samu wata take da wadata. Dalili ko akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. A malace wa yajibu ala man istata'a al-mubadaratu bil hajji liqawlihi sallallahu alaihi wa sallama man arada al-hajja falyata'ajjal fa innahu qad yamradu al-marid wa tadillu ad-dala wa ta'ridu al-haja. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam ainihin Ibn Majah dukkan su sun rawaito wannan hadisi. Sannan Imam Abu Dawud ya rawaito da Imam Ahmad don sun rawaito wannan ruwaya daga ainihin Abdullahi dan Abbas. Wannan ruwayan Abdullahi dan Abbas shine wanda ya rawaito wannan hadisi. Yace malamai malai ce wa yajibu ala man yastata al-mubadaratu ala bil hajj, yana wajaba ga dukkan wanda yake da iko, ala man yastata, ga dukkan wanda yake da iko, al-mubadaratu bil hajji, ya ainihin tafi aiki haji da gaggawa. Al-mubadara ma'ana tafiya da wuri. Lokacin da ya samu wannan kuɗin kawai ya wuce zuwa aikin haji. Da lokacin idan lokacin aikin haji ya yi, kada ya jinkiri, ya yi sauri ya wuce ya je ya yi aikin haji ne, kada ainihin ya yi jinkiri. Me yasa? Sai mana ta li kaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda ainihin ba da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar da Abdullahi dan Abbas ya rawaito, yana cewa man arada al-hajja, annabi ya ce duk wanda yayi nufin yin aikin haji, ya shirya ainihin wato ya tara niyyar aikin haji a zuciyarsa, yana da tunanin ya je aikin haji, annabi ya ce wani ya ta'ajjal, to kai gaggawa, kada kai jinkiri. Duba an kiyaye da kyau, kada ka yi jinkiri, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ya inganta, Imam Nasiruddin Albani ma ya inganta shi, sannan ainihin wato malamai sun inganta wannan ruwaya. A man arada al-hajja, duk ainihin wanda ya yi nufin aikin hajji, tun da akwai kuɗin ya yi niyyar aikin hajji, fal ya ta'ajjal, to ya gaggauta zuwa aikin hajji din. Me yasa manzon Allah ya faɗa haka ne? Sai annabi ce fa innahu kad yamradu al-marid, hakika yana iya jinya mara lafiya. Me ake nufi da wannan? Sai malamai sai shi yana rashin lafiya na iya kama shi ya jinyan kansa, ya waye gari ba zai iya tafiya ba. An kiyaye da kyau. Kaga kenan ga kuɗin, amma jinkirin da ya yi na rashin zuwa da gaggawa ne, ga rashin lafiya ta kwantar da shi, ko kuma a'a matarsa ba ta da lafiya, ɗansa bai da lafiya, tafiyan ba zai yiwu ba sai ya tsaya. Ai kaga akwai matsala. Wataƙila mutum na iya cewa to ai akwai, tun da akwai kuɗin, ko da rashin lafiya ya zo zai iya bar kuɗi ya yi tafiya. To ruwayan abin da ce kan yan maradul maridu, malamai suka ce yana iya jinya, ya zo kamar yadda shi ne zai jinya wani, amma shi ya jinyan kansa ne zai yi. Haka malamai suka yi bayani dangane da wannan gaba. Fa innahu kad yamradu al-maridu, zai iya zanto mai jinya ne shi ne, saboda ainihin rashin lafiyar da ainihin ta ainihin auka masa. Ga rashin lafiya, ga dukiya, jinkiri ya sa ba zai yi kuma ya tafi ba. Wata billu bala, kuma zai yi a wayi gari jinkirin sai sa wani abu, wani abin sa ya bata ya bace. Ma'ana albala dabba ainihin da yake matacce, mataccen dabba, dabbar sai na nema. Kasa wancan lokaci ana kiwon dabbobi ne, raƙuma da wakai da sauran wato ainihin wato da sauran dabbobi. To ainihin to idan ya zama na a wancan lokaci shi ne dukiya, to wancan lokaci shi ne dukiya, idan ka ce wannan raƙumi ya bace, dokinsa ya bace, ko wani abu dabbarsa ya bace, wanda Lokaci shi ne arziki. Kamar yau wanda ko ne samu dukiya, wanda dukiyarsa ya kai dukiya ya sayi jirgin ruwa, wani ya sayi jirgin kasa, wani ya sayi wato ainihin tirelolin nan, sai kai su wani ya sayi tirela kusan 20, 30, 40, wani ma dari da wani abu. Wani sai ka iske shi da harkoki ne. To sai ka awayi gari tabiyan wato wata dillon dama wani a ce idan Allah ya so jarabe shi, za a wayi gari a ce jirgin ruwan nasa ta nutse, tafiya zai yi, ya samu labari jirgin ruwa ta nutse a ruwan, kaga tafiya bai zai yiwu ba, dole ya tsaya hankalinsa a tashe na kallon billions of naira da ya kashi ya siya wannan, sannan kuma ga dukiyar da ribar da zai samu, kuma ga jirgi ta nutse a ruwa, kaga akwai matsala. Kamar mai motoci ne mai manyan manyan tilololi, yana zaune gida kawai a ce tilelan ainihin ta yi hatsari, Allah kiyaye. Kana ji idan lokacin labarin ta shigo masa kafin sallar magariba da ina ji wannan magariba ba za a yi ba, sai a yi wata magariba. An kiyaye da kyau, saboda hankalinsa ya riga ya koma akan motar, hankalinsa ya riga ya tashi. Wanda zaka ga ya yi sallah a wani lokaci sai mai imani gaske, sai mai imani gaske. Amma wanda imaninsa irin sa kusa imanin nan, imanin nasa a ina rawa, ya yana da imani amma dukiya shi ne imaninsa. In akwai kuɗi to akwai imani, in ko babu shi to babu imani. Ya fi fifita dukiya akan ainihin wato akan addini. To irin wannan abin duniya sai hana shi sallah akan lokaci. Jama'a ke da kyau. Da haka ba daidai ba ne zanto a rayuwa ta ainihin musulmi ka nemi duniya, amma kada ka bar duniya ainihin ka fifita duniya saboda ainihin saboda lahira. Kada ka fifita duniya saboda ainihin lahira ne. Idan ainihin duniya za ta hana ka samun lahira, to duniyar ta ka neman ta ta haramta gare ka. Sai dai duniya ta taimake ka a wurin neman lahira. Idan duniya ta taimaka maka wurin neman lahira, to babu shakka kayi riba. Amma matuƙar za ta hana ka ainihin wato neman lahira, ta nan ko asara ta shigo. Me nake nufi da wannan shine ainihin wato matsala na duniya ya hana ka sallah, ya sa kai ba za ka iya sallah ba. In an tabe ka wallahi ba ka san damuwa da nake ciki ba, ina cikin damuwa wallahi, ina cikin wani matsaloli gashi gashi gashi. Me ya hana shi sallar? Abin da zai koro maka duniya. To duniya din ta hana ka sallah, to me za ka yi ka ce wa Allah? In ka je gaban Allah me zai tambaye ka, duniya ko ainihin addini? Addini zai tambaye ka, to kuma ka tozarta addini din. To an fahimta da kyau. Da ka duk sa'an da ka shiga cikin matsala, a lokacin ya kamata ka zare dan sai a wurin ibada, ba a lokacin ya kamata ka yi ainihin wato ka yi rauni ba. Haka magabata suke. In ka koma tarihi magabata haka suke, suna zare dan sai a wurin ibada a lokacin da suke da shi, lokacin da ba su da shi. Da haka hadisi bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka san Allah a cikin lokacin da kake cikin wadata, kake cikin yalwa. Idan lokacin da ka shiga cikin tsanani, sai Allah shi ma ya san ka a cikin wannan tsanani, sai ya fitar da kai daga ciki. Amma idan ba ka san Allah a cikin lokacin da kake wadata ba, kana da arziki ba ka ba qiyamul layli, kana da nerori ba ka ba qiyamul layli, ka samu abin duniya ba ka ba qiyamul layli, amma da matsala ta ainihin kullum kai sai ka koma qiyamul layli, to Allah bai saurare ka a wannan lokaci ba. Wannan lokacin Allah bai saurare ka ba. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Ka nemi sanin Allah a cikin wadata, a cikin walwala, a cikin lokacin da kake kwance, hankali ka kwance, ga ainihin dukiya, ga kwanciya hankali, a wannan lokacin ka san Allah a ciki, da yawan kiyamar laili, da yawan ba da sadakoki, da yawan taimakawa marayu da sauransu. Amma kada ya zanto sai dukiyar ya kare sannan ka koma ga Allah. A wani lokaci za ka ta addu'a ko sai ka ji shiru. In ba kiyayewan Allah ka samu ba, sai daga nan ko sai ka yi rida. Ma'ana kana sallan amma ka yi rida, kana ganin cewa wata wani bai kai wa Allah. To me Allah ya maka lokacin da kake da shi ka manta da shi? An fahimta da kyau, lokacin da kake da shi kada ka manta da Allah a wannan lokacin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa man arada al-hajja falyata'ajjal fa innahu qad yamradu al-marid wa tadillu ad-dala. Kuma yana iya rasa wani abinsa da ya ainihin da yake mallaka na dukiya ko na dabba ko wani abin da ke da muhimmanci a wurinsa, ko dukiyar ma a waye gari ma babu dukiyar, dallar dala, wato ainihin abin da yake da shi ne ya bata.
Dukiyar da yake da shi babu shi kuma, ko dabban da yake da shi babu shi, ko motar da yake da ita kuma ta ainihin ta samu matsala. Yanzu abin da zai je aiki hajji da shi yanzu da shi yake jinya, da shi yake gyara mota, da shi zai gyara ainihin gyara baya bayan ya samu dama a wancan lokaci ne. Wa ta'ridul alayhi wa ta'ridul haja, bukatu za su riƙa ainihin bijiro masa. Wa ta'ridu alayhi wa ta'ridul haja, wata bukatu alhaja, bukatu ta'ridu za su riƙa ainihin bijirowa. Ya zanka ainihin ganin cewa ga matsala kaza, wannan ya zo dan kawunsa ya zo ce akwai matsala, babansa ta zo a ce akwai matsala, matarsa ta zo a ce akwai matsala, wannan ya zo, matsalolin suna da yawa. Sai a waye gari matsalolin za su kusa kusa su cinye kuɗin, ko kuma su zo a yi su shagaltar da shi ma gaba ɗaya. So nawa za ka samu mutane wani yana da arziki, yana talaka, ana sallah da shi a masallaci, amma da ya samu arziki sai gudu. Wannan ba da masallacin sahaba ko? Masallacin sahaba wannan masu kuɗi ba ke zuwa. An fahimta da kyau. To kaga masallaci a wannan nuna akwai alamar akwai imani kenan. Alamar imani kenan. Kaga mai kuɗi, ka gana mai da dan wadata, yana da dan abin hannu, amma kuma gashi sahun gaba baya wasa da ibada. To babu shakka akwai alheri tare da irin wannan mutum. Da haka ainihin, amma idan kai arziki ka gudu masallaci, akwai matsala. Akwai wanda ainihin na sani ya gudu masallaci, da aka tambaye shi, wani dan uwa ya tambaye shi cewa yaya ba a gani ka masallaci? Ya ce wallahi talakawa sun cika damuwa. In ka je masallaci wallahi wannan ya kawo matsala, wancan ya kawo matsala. Kaga akwai wannan jahili ne, wannan jahili ne, domin inda yana da ilimi, wato idan ina abin da nake nufi da ina zuwa makaranta yana sauraron karatu kamar yadda muke sauraron karatu, zai gudu. Kaga sai dai ya sake ya kara ma ainihin maso gaba, amma ba ya ja da baya ba. Domin lokacin da ake nema ne sai ka kara gode wa Allah. Ka ainihin auna kanka a daidai lokacin da ake tambayar ka, ka auna kanka kai ne mai tambaya a yanzu, kai ne kake roƙo a yanzu, yaya za ka zargi waɗanda suka gudu masallaci ko ba ka zarge su ba? Kaga za ka zarge su. To ka gode wa Allah da Allah ya maka arziki har ya zanto ana zuwa wurinka. Har idan kana da shi aka iya tambaye ka, duk sa'an da wani ce wani taimaka mini naira 1, kamin ka taimaka masa naira 1 ka daga hannu ka gode wa Allah. Har da sai har da Allah ya kawo wani, kai ma ya saka da naira 1 ka bi shi, har ka taimaka masa, kamin ka bai ka gode wa Allah. Domin shi yanzu naira 1 yake buƙata, kai kuma da ka da naira 1, to yanzu wani ya zo neman naira 1, sai ka gode wa Allah a bisa wannan ni'ima ne. To amma ba gudu za ka yi ba. An bai da kyau. Allah subhanahu wa ta'ala, in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka yi godiya sai mu kara muku. Godiya ba shi ka ce alhamdulillah ba. Godiya shine ka gode wa Allah a wurin bin Allah, ka gode wa Allah a wurin taimakawa wasu dangane da dukiyar da Allah ya maka, ka gode wa Allah da lafiyar da Allah ya baka. Godiya Allah shi ne ka ɗauki lafiyar ka bi Allah da shi, shi ne godiya ga Allah. To ana fahimta da kyau. Manzala sallallahu alaihi wasallam ce wa ta'ridul haja, bukatu za su nuna ainihin jirowa. Da haka kada mutum ya samu arziki ya zanto baya ainihin gaggawa ainihin zuwa aiki haji, na ganin cewa ai tun da akwai kuɗin, ai nan gaba za a yi, nan gaba za a je, nan gaba za a je, sai a waye gari kai ba ka je ba, sannan kuma ga matsalolin sun zo, ko kuma mutuwa ma ya zo ba ka samu zuwa ba. Allah tsare mu. Malace mun zo wannan gab ƙarshen wannan gaba ne, sai kuma ainihin almawaqit. Almawaqit wato ainihin iyakoki da ake ɗaukar ainihin aikin hajji, iyakokin da ake ɗaukar niyyar aikin hajji su da almawaqit. Idan ka ce mawaqit, jam'i na ayi almiqat, jam'i na miqat, kama a ce almawaqit jam'i na ainihin mi'at, wato mawaqit iyakoki, kamar a ce iyaka mufradinsa shi na ce ainihin wato miqat, miqat shi ne iyaka. Sa'annan kamar ainihin jam'i mana ce, kamar ainihin mutum ya ce ainihin wato mawa'id da kuma mi'at, wuraren da aka yi alkawari a haɗu, alkawura da kuma alkawari, mun yi alkawari da kai mu haɗu a wuri kaza, to wuraren da ake alkawari cewa a haɗu din su ne mawa'id. Sannan alkawari ɗayan shi ne mi'at, alkawari shi ne mi'at, alkawarin da aka yi.
Maka cewa mu haɗu wuri kaza ko mu kulla alkawari ɗaya da kai, to wannan shi ne miqat. Bala ce wa hiya mawaqitu zamaniya wa mawaqitu makaniya. Muna da ainihin miqati, kamar da aka ce ainihin miqati shi ne ainihin iyakoki. Bala ce akwai mawaqitu zamaniya, wato ainihin miqati na zamani, na lokuta. Sa'annan akwai miƙati kuma na ainihin makaniya, na kuma wuri. Akwai lokacin da za mu iya ce da kai wato mu haɗu a wuri lokaci kaza, lokaci kaza shi ne zamaniya, mu haɗu lokaci kaza. Sa'annan kuma akwai miƙati almakaniya, miƙati wato iyaka ta bigire, wannan bai da lokacin da za a haɗu, ko da safe ka zo, ko da rana, ko da daddare, duk sa'an da ka zo dai abin da ake so da ka je wurin. Jama'a an jiya da kyau, ka haka da miƙatin makaniya kenan, an yanke maka iyaka, mu haɗu a wuri kaza, ma'ana ko kuma a yi wuri kaza, amma ba a kayyade lokaci ba. Wuri kaza ne, to shi ne miƙatin makaniya. Amma zamaniya shi ne wanda aka sanya wa lokaci. Karfe 3 mu haɗu, kamar yadda muke sallar magariba ƙarfe 7, ko sallar isha ƙarfe 8, ko sallar asuba ƙarfe 6 misali. Kaga wannan lokuta ne zamaniya. Amma lokutan da ba su da ainihin lokaci su ne ainihin miƙati na aikin hajji. Wani zai isa wannan lokacin da rana, wani da daddare, wani asuba, wani da safe. Kaga bai da lokaci. Da ka kaga kenan duk lokacin da ka samu kanka a nan wurin ta yi iyaka, sai ka kulla ainihin niyya ka sanya harami. To wayannan miƙatoci guda biyar ne, ainihin iyakoki baki da guda biyar ne. Sai ma da ce almawaqitu az-zamaniya, dangane da kuma ainihin hujja da malam ya kawo bayanai dangane cewa akwai miƙati zamaniya kuma akwai makaniya. Sai malam ce daga cikin almiqatu az-zamaniya, abin da shafi miƙati na zamani shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa yas'alunaka 'anil ahilla, suna tambayanka dangane da ainihin al-ahilla, jam'i na al-hilal. Suna tambayanka dangane da ainihin jinjirin wata. Ana tambayanka dangane da jinjirin wata shine al-hilal. Lokacin da ya cika ya kai abin da za ta shi a alkamar. An wata da kyau, akwai albadar. Ya kai 13, 14, 15 kenan. Za ta da shi albadar. Lokacin da ya cika zuwa ƙarshe 20 da zuwa 27 zuwa da tara ainihin zuwa 30, za ka shi alkamar. To ainihin ana tambaya ma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka dangane da ainihin al-ahilla, dangane da ainihin jinjirin wata. Kul hiya mawaqitun linnas, kace lokuta ne da wato an sanya su da domin su zanto lokuta ne ga mutane, su zanto wato wannan watannin da suka yi fitowa ne su zanto wato lokuta ne da mutane za su iya gane cewa an yi shekara kaza. Kaga ai da watanni ake ganewa, da ba da wata ake, da ba da rana ake gane cewa an yi shekara kaza ba, da wata ake gane ta yau an yi wata, yau wata ɗaya. Da zuka kamar mun fara karatu muka ce me muna ci watan Muharram, watan Jumada al-akhira ko muna watan Jumada al-akhira, za a zo ana ce ana cikin Rajab, a zo ana cikin Shaban, da an je an zagayo an samu Jumada al-akhira, sai an samu shekara ɗaya. Ko kuma a ce daga Muharram zuwa ainihin Zulhijja an samu shekara ɗaya. Ko hiya mawaqitu lin-nas. Wannan aya ta sauka kamar yadda ainihin malamai tafsir suka bayani, kamar misali kamar ainihin Imam Qurtubi da Imam Ibn Kasir da sauran suke bayani cewa wannan aya ta sauka dangane da ainihin tabbayar da ainihin Mu'az dan Jabal da kuma ɗaya daga cikin sahabbai, wato ainihin Sa'alaba bin al-Galam al-Ansari, sun tambaye Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suke tambaya suka ce ya ma'aikin Allah, me yasa wata idan ya tashi fitowa zai fito ainihin daga ainihin kan da kankanta, ya zo ƙarami, yana nan yana karuwa yana karuwa har ya zo ya cika cikakken sunan wata? To yana jinjirinsa zai fito ƙarami yana jinjiri, yana girma yana girma yana girma, sai ya gama girman sa'annan ya kuma koma kankani. Suka tambaye kamar yadda ya kwana da ainihin yana ƙarami a farko. To wannan tambayan da Mu'az da kuma ainihin Salaba a Kulganam al-Ansari Dukkan su mutanen Ansar ne, mutanen Madina ne. Suka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine sanadiyar saukar wannan aya da yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka dangane da ainihin jinjirin wata. Me yasa ainihin watan jinjirin wata yake zuwa ya zo da ƙarami, ya fito da girmansa tun a farko mana, amma ya zo sai zo da ƙarami yana cikin tafiya kadan kadan har sai ya girma, bayan ya girma sannan ya koma ƙaraminsa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul hiya mawaqitu lin-nas. An yi haka ne domin mutane su riƙa gane cewa yau shekara, a cikin shekarar wani yana da shekara 1 da wata 1, a cikin shekarar wani haihuwar wani yau yana da wata 1, yau wani yana da wata 2, yau wani yana da wata 6 da haihuwa, wani yana da wata 6 ko shekara 1 da rasuwa. Qul hiya mawaqitun linnas. An gane da kyau, kamar yadda ainihin alƙalihin Bahaushe a shekarun baya idan ka tambaye shi ko masu shekaru yau idan aka tambaye Malam Sale da sauran dattijai da ke cewa a yanzu wani shekara aka haife ka, sai ya riƙa baka labari, ai shekaran da aka ainihin kashe Sardauna ko shekaran da ake kaza, bai san watan ba, bai san komai ba, amma zai baka wannan. A yau a ina da haka bai ko yawanci ba su san shekarunsu ba. Ko misali wanda aka haife shi a kauye, ko da a yanzu ne, yawanci kauyawa ko da yau aka haife shi ne kauye kauye ne. Akwai kauye ai daraja masayi masayi da ko wani ya wani, akwai kauyen da ya yi kauye wanda ba ruwansu da ainihin watanni, ba su san shi ba. Yau inda naka same shi ka tambaye shi shekara haihuwanka yau shekarunka nawa, ce a ni da ban sani ba, amma da haife ni a lokacin da aka sauke gwamna kaza ko sarki kaza ko ainihin wato ainihin shugaban kasa kaza, ina ji yawancin da shi ake lissafi. To wannan kaga kenan daga nan lissafi za a ɗauka zuwa wani lokaci, za a gane cewa wata nawa kenan ko shekara nawa kenan. In ba da watannin ba, ba za a iya gane shekara nawa ne ba, ba za a gane ba. To an bayyana da kyau, wannan shine ainihin qul hiya mawaqitun linnas. Inda babu ainihin wato wannan watannin, ba za a iya gane cewa watannin da ya kamata a yi aiki hajji a ciki ba. Ai ba za a iya gane ba. Da watan Muharram ma za a je aiki hajji, ko ainihin watan ainihin Safar ma za a je aiki hajji, amma sai aka kiyasta mana, aka iyakance mana lokutan da za a je aiki hajji a ciki. Ana fahimta da kyau, wannan shine yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji. Lokuta ne ga mutane, sa'annan lokuta ne an kuma yi wato sanya wannan watannin ne domin a riƙa gane lokutan kuma ainihin watanni da ya kamata a yi aikin hajji a ciki, shine wal hajji. Wannan shine ainihin dalilin ainihin wato al-mawaqitu az-zamaniyya. Sa'annan ainihin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala alhajju ashhurun ma'lumat. Alhajju ashhurun ma'lumat. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa alhajju ashharu, wato ai haji ashhurun ma'lumat, watanne ne sanannu. Alhajju wato aikin haji, watannin haji ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa fil hajj. An da kyau, wa ma taf'alu min khairin ya'lamu Allah, wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa, wattaqun ya ulil albab. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa alhajju ashhurun ma'lumat, wato aikin haji, watannin haji, wato ai haji watanni ne ainihin sanannu. Faman farada fihin alhajja, ay man awjaba ala nafsi alhajja, wanda ya wajauta wa kansa, wato ya shirya yin aikin haji, zai je aikin haji, fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ba da baya ainihin abin da ake kan alrafasu, irin kalamai na alfasha, maganganu na batsa, babu ainihin alfusuq. Alfusuq a nan shine almasiya, shine ainihin sabon Allah, alma'asi, sabon Allah. Wala jidala fil hajj, idan ka je aikin hajji babu jayayyan siyasa, ka je aikin hajji ana gardama, wala jidala fil hajj. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamu Allah. Duk abin da kuka aikata na alheri Allah ya sani. Da haka Allah ya sani, ma'ana Allah zai ba ku labarin shi. Duk abin da kuka aikata in ya sani, ba sani kawai yayi ba, labari zai bayar dangane da abin da kuka aikata na alheri. An ji da kyau. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku nemi guzuri, mafi alherin guzuri shi ne tsoron Allah. In za ka je aikin haji, bayan ka tanadi miliyoyi da za ka tafi aikin haji, miliyan 1.5 ne, miliyan kaza ne, to in za ka je aikin haji bayan ka ba da wannan kuɗi, babban abin da ake buƙata a wurin ka shi ne At-taqwa, tsoron Allah. Ka je ka yi aikin hajji don Allah, ba wai za ka je ka yi ne don a ce kai ne ka je ba. Ai don wani ya je, duk shekara sai ya je, duk shekara sai na je, domin a nuna cewa kai ne kake zuwa aikin hajji duk shekara. Duk sa'ad da za ka je aikin hajji ko za ka yi wani aikin ibada, ya zato don Allah za ka yi, ba don wani ba. Ka nemi yardar Allah. In mutane ne suke fada, to zato su ne suke fada, amma dama ba kai da su ba. Amma idan kai da su ko kai hasara, ga aikin ibada kai amma ba ka da lada a wurin Allah. Sai ka zo gaban Allah subhanahu wa ta'ala ya ce je wurin waɗannan da kake yi domin su baka, domin su gani ne, ka je ko ka gani ko suna da ladan da za su baka. In ka je ko babu ladan da su iya baka, su ma ladan suke nema, to da kai da su baki ɗaya duka za ku ci. Za ka abin da ake buƙata kai don Allah. Ba lokacin kullu amalin la lillahi akhiruhu inna lillahi. Kullu amalin la lillahi akhiruhu inna lillahi. Dukkan wani aiki ko dukkan wani lamari da ba don Allah aka yi ba, ƙarshe sa wayo Allah ake cewa. Ƙarshe sa kace na ina da na sani. Zaka duk abin da zaka yi kai don Allah. Zaka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Kaji tsoron Allah. Sallah ba sallah ba, idan ba akwai tsoron Allah a zuciyarka. Aikin wato azumi in za ka yi, ba wai a yi azumi har a zo ƙarshen azumi ka alhamdulillah mun zo 29, ba shi Allah ke buƙata ba. Abinda Allah ke buƙata shine at-taqwa, tsoron Allah. Azumin kai da Allah ko ba kai ko ba da shi kai ba. An bai da kyau. So tari da kai sai mutane an gaba aiki haji amma shi bai da lada a wurin Allah. An gama ayi azumi amma bai da lada a wurin Allah. An gama sallah magariba za a yi isha amma bai da lada a wurin Allah. Duk wani abin da za a yi shi za a yi da shi aikin lada da amma bai da shi, saboda ba don Allah ya yi ba. Da ba kiya da kyau. Don haka ana buƙatar a rayuwarka a musulmi, a matsayin musulmi, komai ya zanto ka yi wato ainihin don Allah. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala yake bayan dangane da layya. Dangane da layya, idan ka tashi yin layya sai ce lan yanala laha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu bi at-taqwa minkum. Ba jinin Allah ke buƙata ba, ba ainihin naman Allah yake buƙata ba, domin duka su ba sa da riskansa. Me zai riski Allah? Tsoron Allah, at-taqwa. Da ka yi ka tashi ko da layya ne, duk girman dabba in kana da iko ka yanka, an baka da shi gwargwadon abin da Allah ya hore maka, ranar mai da ya yake matuƙa ya cika sharuɗan da ya kamata a yi layya da shi, yanka kawai. In baka da shi ba ka koma ga Allah, shi ke ka yi addu'a Allah ya hore maka da ainihin wato bali kai ma ka yi layya. In ba ka samu ka yi ba, manzo Allah ya yi maka. To me ko masala da ba an bayyana da kyau, da wanda ya yi layya da wanda kuma manzo Allah ya yi masa, waye wani? To kaga kada ka bata kanka lokaci kace lalle sai ka yi, duk shekara ina yi. Da zaka wannan shekaran ba ka yi ba, to shekaran ba ka yi ba, to manzo Allah ya ɗauke maka, ya yi maka. To kaga kenan, amma rashin tsoron Allah zai sa mutum wai lalle lalle sai ya ciwo bashi, ya ci bashi, ya so katon sa ya zo ya daure ya ajiye. An gama na sa waye na wani Alhaji wane ne, an gama yanka kuma fara wasan kuya kuma ainihin da masu ainihin shanu. Kaga an samu matsala. Da an zo kawai ya koya matarsa karya, koya ƴaƴansa karya, ba na nan, kuce ba na nan. Kaga kenan ya yi karya, ga shi ka yi rayuwa ta karya. In ba ka da shi kace ba ka da shi. In kana ruwa ke bayarwa? Allah. A lokacin da kake da shi waye baka? Allah ya baka. Jama'a an bayyana da kyau. Kaga kenan yana iya karɓe kayansa. Idan ya karɓe kayansa kace ba ka yadda ba, shikenan ka ainihin sanya ainihin kwantale ne da shi kenan. Ka sanya rawani ne da Allah ke kai ba ka yadda ba kenan, za ka yi nuna wa Allah girman kai. Kai ba yi sa ba kai sa a ce ba ka da shi ba. To kullum ma a ce kana da shi. To Allah ya ce inna Allah huwa Razzaq. Shi ne ainihin Allah, shi ne mai arziki, mai azurtawa. An bayyana da kyau, antum fuqara ila Allah wallahu huwal ghani. Kuma buƙata da auren Allah kullum. Kaga saka ce antum fuqara, kuma wada masu buƙata da auren Allah. Ashe kana da buƙata a wurin Allah a kullum, ko da ka mallaki miliyoyi sunan ka mai talaka a wurin, amma a wurin wa? A wurin Allah. A wurin mu kuma kai idan wanda ke 20,000, miliyan 20 ma mai kuɗi ne. A wurin masu biliyoyi kuma shi ma talaka ne. Da ka da mai biliyoyi da mai tiriliyoyi baki ɗaya an fukara ila Allah. Da baki ɗaya ku talakawa da auren Allah. Domin duk wanda ke da arziki na neman ƙari. Ba wanda zai samu dukiya ce kuma dukiyar ci da ci ba zai sake nema ba. An bayyana da kyau, da ka bisa an naka waye gari babu shi, ka koma ga Allah. Ka yadda ba ka da shi, ka gode wa Allah. Wannan shi Allah ya sa mu dace. Malaka an ibn kana Ibn Umar, an rubuta daga ainihin Abdullahi dan Umar yana cewa Ashhurul hajji, watannin ainihin hajji wato guda huɗu ne. Su ne ainihin Shawwal na farko, Shawwal, wata Shawwal ana wata ne daga cikin watannin ainihin hajji, wa Zulqa'da ko Zulqa'ada, duk wanda ka fara ta yi, da kuma ainihin ashirun min Zulhijja, da kuma 10 ga watan Zulhijja. Wa'annan watanni guda uku su ne watannin ashirul hajj, watannin aikin hajji. Ma'ana idan za ka ɗauki niyya, abin da ake nufi in za ka ɗauki niyya yanzu kamar da ka ce ainihin watannin aikin hajji su ne wa'annan watanni ɗin: Shawwal, ainihin Zulqa'da ko Zulqa'ada, da kuma ashirin min Zulhijja, 10 ga watan Zulhijja. To wa'annan watanni, wato wa'annan watanni uku ne, inda za ka ɗauki niyyar aikin hajji kamin wa'annan watannin ka je ka aikin hajji, to aikin hajji ba ta yi ba. Abin da ake sa kai ba kenan, ba ka ɗaukar niyyar aikin hajji sai an shigo cikin wannan watannin. Me ake nufi da ainihin niyya? Ba a nufin cewa wai sai watan aiki, wato wannan watannin ya shigo, sa'an nan za ka ce to ya Allah zai niyya zuwa aiki hajji, zan je biya kuɗi yanzu. Ba abin da ake nufi kenan. Dama za ka je kana iya biyan kuɗin ka nan da shekara ɗaya ba kamin watannin su yi, kamar yadda ake biya a yanzu idan za ka je aiki hajji. Har yanzu su riga sun biya ko, amma niyyar sanya ka je mikati, ka sanya ihrami da cewa labbaika Allahumma labbaika, za ka fara aiki haji ne, to sai wannan ci wannan watannin. Kuma an fahimci bayanin da kyau. Inda za ka je zuwa cikin watan Jumada al-Akhira ko muna cikin watan Jumada al-Akhira, sai ka je ka sanya ihrami da nufin za ka je ka yi aiki haji, sai ka je mikati a yanzu, ka je ka yi wanka, ka sanya ainihin wato ainihin ihramin ka, sai ka fara labbaika Allahumma labbaika, ka shiga cikin aiki haji, ka shiga ya so shi a Makka. To wannan aikin haji in aka gama har watan Shawwal ya shigo, Zulqa'da ya shigo, ainihin watan ainihin Zulhijja ita ma ta shigo, aka yi aikin haji da kai, to wannan aikin haji sai dai ka sake komawa, saboda kayan niyyar aikin haji ba cikin watannin ba. Watannin da ake sanya ihrami a cikin su ne wa'annan watanni guda uku ne. Inda za ku je watan Shawwal, sai ku yi kai sanya ihramin ka, kai labbaik Allahumma labbaik ne, kai umra. In ka dawo, idan tamattu'i kake yi, sai ka cire kayan ihramin ka, an je da kyau, sai ka cire ka ajiye, ka jira ranan 8 ga ainihin wato ainihin Zulhijja, ranar da za a fita zuwa Mina. An fahimta da kyau, a za a fara aikin hajji. Idan kuma kirani kake yi, idan kai shiga cikin wato ya zo shi a cikin watan Shawwal, idan ka gama umra, kaga ba za ka fita daga cikin ihramin ka ba, kana cikin kira har sai an gama aikin hajji. An fahimta kyau. To wannan shi ne da haka kaga a wasu wani watanni ake ɗaukar niyya ne. Da haka abin da ake nufi kenan, ba a ɗaukar niyya kabla ashhurul hurum, gabanin wa'annan ashhurul hajj, gabanin wa'annan ainihin watanni na ainihin wato aikin wato na hajji. Wannan shi ne abin da ake nufi. Da haka abu kiyaye da kyau. Wa kana Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yana cewa min sunnati, yana daga cikin sunna, Allah yuhrima bil hajji illa fi ashhuril hajji. Sunna ce kada ka yi harami, kada ka yi ihrami, kada ka kullaci niyyar aikin hajji. Sunna ce. Idan aka ce sunna, aikin annabi, maganganun annabi, ka yi aiki da maganar annabi, ka yi aiki da ainihin wato aiki da kuma abin da annabi ya faɗa, da kuma abin da annabi ya yi, da kuma abin da aka yi a gabansa, ko wanda annabi ya yi ya samu labari bai yi inkarinsa ba. A ke kyau, wannan shi ne sunna. Da aka amina sunnati, yana daga cikin sunna aikin annabi da kuma aikin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, magabata da kwai, shi ne ala yuhrima bil hajji. Kai da zaka aiki hajji, kada ka kullaci niyyar aikin hajji, kada ka sanya ihramin ka illa fi ashhuril hajji, sai su wannan watanni guda ɗaya na ai wato na hajji guda uku ne. Su ne kawai da muka yi bayani, watannin hajji su ne guda uku da muka yi bayani: Shawwal, Zulqa'da da kuma ashrun min Zulhijja. Wa'annan su wannan watannin ake sanya ainihin ihrami. Wannan kuma ainihin bayani na ainihin Abdullahi dan Abbas ya zo a cikin ainihin Sahih Bukhari da kuma ainihin wato Imam Bukhari Ya rawaito shi ainihin a matsayin ta'aliki mu'allakan, ya ba shi ainihin mu'allaka amma bai siga jazm, kamar da malamai ainihin tafsira to musala su ga sun san irin waɗannan musal islahat ne. Zaka ainihin hadisi idan ya zo al-mu'allaq a cikin Bukhari, hadisi ne ingantacce, ya inganta. An kiyaye da kyau, sabanin inda zai zo a cikin Sunan Abi Dawud da ko wani wanda ainihin ba shi Bukhari ba ko Muslim ba. A da haka sunna ce idan mutum za ka yi aiki haji, ka yi ainihin wato ka yi irami a cikin watanni guda ainihin aiki haji din. Wannan shi ne bayanin dangane da abin da ya shafi wato al-mawaqitu az-zamaniya. To wannan shi abin da muke gaba ta biyu shi al-mawaqitu al-makaniya. Idan mun fahimci lokuta ta az-zamaniya na zamanin lokuta, to kuma ga al-mawaqitu makaniya. Idan ga wanda zai je aiki haji, ina ya kamata ya doki haraminsa? Ina ya kamata ya doki haraminsa? Shin idan da zan doki haramina a nan daga airport a nan aiki haji, idan na tafi ya yi ko bai ba?
Yayi.
Eh?
Yayi.
Idan da zan doki ihrami daga ainihin wato a wanda ke cikin kamin wato kamin miƙati, ya yi ko bai ba?
Yayi. Yayi.
Allah ya kira wa ulama ko?
Yayi.
Ya yi dalili.
Yawa ne ya ce, misali, akwai misali mun miƙatin ka wanda yake kan ruwa yake, sai ka auna daidai lokacin da zai wani wurin.
A abin da nake nufi yanzu, a misali za ka yi tafiya, za ka je aiki hajji, tun ana iya kwa a nan sai ka yi wanka ka sanya ihramin ka, ta yi ko ba ta yi ba? Kamar yake
Yayi. Yayi.
Eh?
Yayi.
Dalilin niyya.
Yayi.
Kana tare da wani da suka ce zai yi ko ba zai yi ba?
Yayi.
Na ina jin ka.
Yanzu daga Madina ba ma yi ba
A ina wani kuna magana kusa da kai.
Saboda kowace
Na ga wani daga hannu baya na.
Babu miƙati yanzu.
Kana tare da wa'anda suka ce yayi. Jama'a, ainihin maganganun malamai na da yawa akan wannan gaba. Maganganun da ainihin malamai na kan ina da yawa akan wannan gaba ne. Zancen da ainihin muke a kansa yawanci duk da cewa kuma malamai sai suna ainihin ya ta yi. Ina jin mun taɓa karatu ma muka ce ta yi ko? Amma na tashi wani fatawa ba ta yi ba sai da lalura. Sai da lalura.
Malam, yawa dama su ma suke faɗa misali ne kan
Sai da lalura. Eh?
Malam, yawa su malam ka gani.
Ina jin ka. Ta ji da ba miƙati ba ne.
Malam.
Na.
Dalilin ya sa mutane su ma su faɗa haka. Idan larura na shi ka wuce maka, ba za ka samu damar zuwa Madina ba. Ya halatta ka sa ihramin ka. Ka duba daidai lokacin da ka zo miƙatin sai ka fara kabara. Su ma sun ce larura ne. Suna faɗa. Saboda misali akwai da ka san shi miƙatin na ruwa. Da yawa alhazan Madina su wucewa. To amma yanzu kai za ka wuce maka. Ba ka lokacin ƙure ma. Kaga ba za ka
A yanzu abin da nake so a gane. A cikin jirgi babu inda za ka je ka canza kayanka. Idan ba sabon jirgi akwai ko babu?
Akwai toilet.
Ka aje kayan naka ka je ka canza kayan lokacin ka ana ɗaukar miƙati. Babu wani canjawa. Amma jirgin na ce hawa hawa ce ko? Akwai za ta ga jirgin ma inda ke wanda ke ƙwallo a ciki. Da su da kun a ciki. To, ta Allah samu dace. To a taƙaice da ba kiyaye da kyau. Kaulun wahid cewa ya halatta bai halatta ba. Kaulun wahid. An kiyaye da kyau. Ma'ana cewa ya halatta ba tare da wani sharadi ba. Bai halatta ba. Kaulun wahid. Muna da lokacin sai ka tuka.
Na ba lokaci.
To, kaulun wahid bai halatta ba. Domin kuwa rashin halaccinsa, duk da cewa akwai malamin da kamar da muka yi bayani ya halatta ne, amma muka ce sai da me? Sai da lalura. Wani ya tambayi Imam Malik, wani ya zo tambayi Imam Malik. A lokacin Imam Malik yana cikin masallacin harami. Masallacin harami, idan ta masallacin harami, Ina nufin masallacin Madina, shi ma masallacin harami. An fahimta da kyau, yana cikin masallaci yana karatu, sai ainihin ya tambaye shi, ya ce ya imamuna, ka bani labari, fatawa nake so, idan da zan sanya ihrami na tun daga ainihin gida ko kuma daga nan masallaci, masallacin harami, masallacin Annabi, na taka sannan da tana aikin haji, yaya ainihin ihrami na, ma'ana ihrami abin da ke bi niyya kenan, lokacin da ka sanya ai ka kula shi niyya kenan. An bayyana da kyau, sanya shi da kullatar niyya. To idan da na sanya harami na tun daga masallacin harami, ma'ana na Madina na manzon Allah kenan, na je na wuce sannan na je na yi aiki haji, ta yi ko ba ta yi ba? Imam Malik ya ce ba ta yi ba. Fatawa Imam Malik kenan, ya ce wannan ihramin ba ta yi ba, wal ma'ana wannan niyya ba ta yi ba. Ya ce me yasa ba ta yi ba? Ya ce saboda ina guje maka fitina, ina guje maka fitina. Sai ce wata irin fitina ce za ta iya auka a kaina bayan kasancewa mali nawa na kara tsakanin masallacin harami zuwa zuwa da ba mali nawa ne? Kananan ba bai wuce mali 6 ba, bai wuce ba, kawai na kara, kawai na rage, na kara kawai na zo wuce, shikenan shikenan, sai ya zama matsala. Sai Imam Malik ya ce da shi, ka tuna da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Idan manzon Allah yake haji, ina ya ɗauka? Ga inda manzon Allah ce a tsaya a ɗauka. To waɗannan da suke sawa umarnin manzon Allah da su kiyaye ko da wata fitina ta same su, ko wata kuma azaba mai raɗaɗi ta same su. An bayyana da kyau, za ka yi ganganci ka kauce wa ainihin, ka wuce ainihin ka sanya ihrami kamin ainihin wato mikati ba ta yi ba. Idan dangane da wa'inda suke cewa sai an wuce, wato ana iya wucewa a je Jidda, to in an sauke ku a Jidda a doko bus ta ka dawo da ku mikati,
Ba
akwai mota?
ba sa ba miƙati mana.
Ba sa yi wallahi.
Eh?
Ba sa yi.
Ba sa yi.
To in ba sa yi, yanzu misali kana da wadatar da kai je aikin hajji,
Ba za su bari ma ka je ba ne. In suka riga suka rufe, wala ba sa bari in dai 10 nan ne.
wurin ka ne ba.
Suna da tsari. Miƙati ina zuwa.
In dai ya kai goman nan ba sa bari.
In dai an kai wannan lokacin. Akwai miƙati Usman. Ka gane ko akwai miƙati.
Ba isa ka fito ba ne ma ka Kama ka za su yi wallahi ba.
Ba ka saba wallahi.
To Allah ya sauka.
Dama duk larura ce da mai.
To abin da a saurara da kyau, ai shi yasa nace kaulun wahid kace ya halatta bai halatta ba. Sai dai kuka ce sai dai inda bai lalura. Idan ba lalura ba bai halatta ba. Kamar yadda muke ganin cewa in an sauka an wuce Jidda ba zai yi, an sauka Jidda ba zai yi a koma ba, ba za su yadda ba. To idan ba za su yadda ba, kaga kenan abin da ya saura gare mu, hukumar Najeriya ko wata ƙasar da ba take ba Saudiya ba ta yi yarjejeniya da wa da ita ƙasar Saudiya. Idan aka sauko muka yi zuwan lanti, za a samu muna bus da za ta mai da mu daga mikati mu je mu ɗauko. In aka yi haka ne yayi.
Ana su Malam, malam,
Ana shi dai duniya kaf ta yi yarjejeniya da
Amma Saudiya ai wala ba za su
malam, da su ma malaman ma suna fatawa cewa Jidda ba miƙati ba ne.
Ai ba sa yarda.
A Jidda ba mikati ba.
Yauwa, saboda wannan sai su ce wato niyya da ka duba lokacin da jirgin zai kala sai ka fara niyya a wannan wurin.
Abinda suke bayani akai shi,
Ka Jidda ba miƙati ba ne.
ana yayyafi.
Jidda ba miƙati ba ne.
abin da suke bayani akai lokacin da ke dab da kai mikati sai ku kula niyya.
Yauwa, sai kun niyya eh
Yawwa.
To ai da ma shi da muke bayani, kada ya zanto kaunin wani ku ce ya halatta.
sai Jidda. Yauwa. A dan masu ce nuna ko wasu da ruwa.
Abin da nake so ku gane kenan, kai tsaye ka ce ya halatta, sai mu ce a bai halatta ba. In sai da irin lalura irin ta mu ta Afirka ta same mu.
Eh.
An bayyana da kyau. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah ya saka da alkhairi.